Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shugaban Najeriya Jagaban Bola Ahmed Tinubu ya aike da wasiƙa zuwa ga Majalisar Dokoki ta ƙasa yana neman sahalewarsu domin kashe naira miliyan 500,000 a matsayin kuɗin rage wa talakawa raɗaɗin rayuwa dalilin janye tallafin man fetur. Jam'iyyar PDP babbar mai hamayya a Najeriya ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta himmatu wajen magance matsalolin da ƙasar ke fuskanta, musamman matsalar tsaro da ta yi wa jihohin da PDP ke mulki katutu. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ce babu wani dalili da zai sa su janye daga manufar Kwankwasiyya ta fitar da ɗalibai ƙasashen ƙetare don kurum ɗaliban cikin gida na fuskantar barazana ta tsadar kuɗin makaranta. Duka da yi a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan Uwarano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta dimokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya rubuta wasiƙa zuwa ga Majalisar Wakilai ta Tarayya domin neman sahalewarta kan sabunta kasafin kuɗin shekarar da ta gabata ta 2022 domin shigar da ƙwarya-ƙwaryen kasafin kuɗi naira miliyan 500,000 da nufin gwamnatin ta yi amfani da su wajen tallafawa talakawa masu ƙaramin ƙarfi domin rage musu raɗaɗi na janye tallafin man fetur. Jagaban cikin wasikar tasa, kamar yadda shugaban majalisar wakilai ta tarayya Tajudeen Abbas ya karanta, ya ce akwai buƙatar majalisar ta yi la'akari da halin da talakawa suke ciki, ta sahale wannan ƙwarya-ƙwaryen kuɗi domin shigar da shi cikin kasafin shekarar da ta gabata. Ko ba komai, cikin gaggawa gwamnati ta shiga lamarin jama'ar ƙasa domin rage musu raɗaɗin halin da suke ciki na janye wancan tallafi. A tsokacinsa bayan karanta wasikar ta shugaban ƙasa, Tajudeen Abbas ya ce lamarin da kuma manufar gwamnati kan wannan batu ababen dubawa ne. A don haka dole majalisar za ta sake nazari a kai a zamanta na ranar Alhamis ɗin nan tare da duba yiwuwar amincewa shugaban ƙasar a wannan al'amari. Sai dai kuma da yake Bahaushe na cewa an daɗe ana ruwa ƙasa tana tsotsewa, ma'ana irin wannan tallafi ga al'umma domin rage raɗaɗi an sha yin sa a baya. Amma bayanan zahiriya sun tabbatar da cewa ba a ganin tasirinsa cikin al'umma. Abin tambayar a nan shine, shin ina ne idan gwamnati ta sanya kuɗin zai je ga talaka kai tsaye? Sannan ta yaya ya kamata talakan ya yi amfani da kuɗin idan ya samu domin inganta rayuwarsa, raɗaɗin da ake ciki ya ragu? Dakta Muhammad Bilyamin Ado masanin tattalin arziki ne daga Jami'ar Yusuf Maitama Sule ya ba mu amsar wannan tambaya.
Ya kamata mai girma shugaban ƙasa ya tsaya ya duba sosai na cewar yawan kuɗaɗen nan da za a sa su kuɗaɗe ne masu mahimmanci wanda al'umma idan suka karɓi kuɗaɗen nan suka tafi suka cinye su za a koma gidan jiya. Saboda haka ya kamata a dubi ɓangarori daban-daban da muke da su a ƙasar nan, musamman idan ka ɗauki ɓangaren agriculture ko noma ko kamfanika ko sauransu. To wayannan kuɗaɗe ya kasance an sa su ta hanyar da mutane za su koyi wasu sana'o'i ko za su koyi wasu abubuwa, yanda kuma kuɗaɗen nan ba zuwa za a yi taro kamar na siyasa ɗauka a basu ba, a ce mutum ya je ya kashe, in ya kashe kuma ya kasance ba shi da ko kwabo bayan da zai ya koma cikin inda ike. A shawara ta, idan aka ɗauki wannan kuɗi aka raba su kamar yadda ake rabawa a siyasance a baya, mutane za mu sake komawa halin da muke a ciki na rashin kuɗi, tattalin arziki ya ƙara shiga wani abu. To wannan kuɗaɗe a duba sana'o'i ko ɓangarori na tattalin arziki da suke a wannan ƙasa, a duba mafi rinjayen al'umma da suke a cikin wahalhalu da sauransu, a ba su jarikan da za su iya. Jari ba ina nufin ka ɗauki kuɗi ka ba su kawai ba, ya kasance za a koya musu sana'o'i ko kuma za a koya musu wasu kasuwanci wanda idan sun shiga su ma za su iya ɗaukan wasu aiki kuma za su iya samar da wayannan Kayayyaki wanda al'umma za su saya, yanda tattalin arzikinmu zai burinƙasa ya ci gaba. Idan aka yi wannan kuɗaɗe, in aka yi haka, ni a gani na tattalin arzikinmu mutane za su samu aikin yi, za kuma a rage fatara da talauci, domin tattalin arziki zai burinƙasa. Kuma ta hanyoyin da ya kamata a ce mutanen nan sun samu kuɗin, a dawo har ƙasa duk mazaɓu a ga mutane da ya kamata a ɗauka, a ga kuma ta yaya za a sa wannan abun domin ya taimaki al'umma. Ba wai kawai sai wanda ya iya cika intanet ko ya iya waye ba, ko da mutum bai je makaranta ba, yana da sana'ar da zai iya, to a bashi wani course wanda zai daɗa koya da yarensa da kuma yanda zai. Sannan ka ɗauki ɓangarori irin na makarantu manya da ake koyar da entrepreneurship da secondary school, duk ana koyar da entrepreneurship ɗin nan. Wayannan ɓangarori a bunƙasa su, ya kasance mutane suna da sana'o'in da ɗalibai matasa an koya musu sana'o'i tun daga makaranta, in sun fita waje za su ci gaba da wannan sana'o'i. A sa kuma monitoring team wanda za su riga kula da su. Wayannan kuɗaɗe in suka shigo ta wannan hanyar, to ina ganin ƙasarmu za ta ci gaba.
Dakta Muhammad Bilyamin Ado kenan, mai sharhi kan lamuran tattalin arziki da ƙananan sana'o'in dogaro da kai. Duka yau duka gobe dai Bahaushe ya ce shi ke sa bakin ba'auzini ta waye. A cewar Alaramma Tukur Muhammad Ladan, shugaban ƙungiyar Hizbur Rahman, yadda rayuwar nan ta yi tsada da kuma rashin tausayin wasu daga cikin dallalan man fetur alama ce da ke haska musu cewa rayuwarsu tana fuskantar waƙi'a.
A ce kullum gwamnati ta zama kwan gaba kwan baya, a ce yau za mu sha 700, jiya 400, yau ina za mu sa kanmu? Ya kamata kullahi Allah ranar madakata. Gwamnatin APC haka ta faru da wannan yaudar, kuma ga ta kare wannan, kuma ga wata an samu, ba a rabu da bukar ba an samu habu. Kaga wannan irin me irin me garewa ya kuma.
Ma wacce gwamnati ce ta ce a sai da man fetur naira 700?
Kwanan ake cewa muke tasha 550, 540, kuma aka zo aka ara mana 200. Bai dace ba ce ana ta kwango kwan ba gwamnati a ce mun sha 700, 400, 100, an rasa yadda za mu yi.
Shine waya ina ka sha man naira 700?
Ba a fara tsorata mu ake ce wallahi sai ake zuga muna sha 550. Ina za mu saka mu wannan gwamnati? Mu gaskiya mu dai daga saman nan wallahi an zuba canji Allah.
Ma me yasa kake nema ka ɗora laifin kan su dillalan man fetur? Me yasa ba za ka ga baikin ita gwamnati ba, tunda ita ce kowa yake ƙarƙashin ta?
Mu musamman wannan Bashir dan Malam ɗin, wala kullun kaji shine chairman, shine PRO, duk an abu ya kadan ne an rasa kan wannan harka ba. Mu sai ka ce ba 'yan Najeriya ba, wallahi mu dai APC ba ta ba gaba ɗayan ta ba. Yanzu ba dan da Allah ta yanke wannan gwamnatin muka samu gwamnatin jihar ba ƙarƙashin garin Abba gida gida, dan Allah zai da mai garewa ya.
Dan jam'iyyar NNPP?
Ni dan NNPP mai cikakke. Mu wa ai ba ne ta bare ba wancan, amma mu kira wanda muke ga Abba gida gida, mu ma a kafa mu wani wato hukumar mu ta tsangaya ta NNPP, mu je mu samu dan wurin tudun dafawa.
Alaramma Tukur Muhammad Ladan kenan, shugaban ƙungiyar alarammomi ta Najeriya Hizbur Rahman. Kamar yadda aka sani, waɗanda shugaban ƙasa zai naɗa cikin ƙunshin ministoci, wato makarraban gwamnatin tarayya, akwai hasashe na daga sunayen da suka fara bayyana cewar tabbas za a yi kitso da kwarkwata. Ko da cikin ci gaban kalaman ambasada Ahmadu Haruna Zago da muka fara kawo muku a shirinmu na baya, akwai gabar da yake fayyace cewa muddin hasashen waɗannan sunaye da suka fara bayyana ya tabbata gaskiya a kunshin ministoci, to fa ana kukan targaɗe ne karaya za ta zo ta samu.
Waɗanda ake zubawa a yanzu mafi yawansu wanda ake ambatawa, idan ma ambatan gaskiya ne, to mafi yawansu su suka kowa cin hanci da rashawa a jihohinsu ko ƙananan hukumomin su. To daga wannan babban hadari ne a gare shi. Ya kamata lalle duk wanda za a bawa mukami a Najeriya sai hukumar wato cin hanci da rashawa da kuma SS da ICPC da duk wani agency da yake kula da cin hanci da rashawa ya tantance shi, kuma tantancewar ba a sama kurin ba, a'a, a dawo ƙasa. Idan a ƙananan hukumomi, ƙaramar hukumarsa ko jiharsa inda ya riƙe, a tabbatar cewa ba a zargin sa da cin hanci da rashawa. To shi idan an bashi irin wannan, to za a samu mutane sahihai kaɗan. Amma a yanzu da Najeriya ta gurɓace, kowa ya zuba ido akan kayan gwamnati, kowa ya zuba ido akan abin da zai samu ba nasa ba, kowa ya zuba ido ke ganin sai ya ci haramun, to zai yi wahala a samu biyan buƙata a yanzu.
A yanzu ma misali idan aka ce an danka amana ga waɗanda kake zargin ko kake ganin cewa akwai zargin rashawa a kansu, ma'ana shi gwamnatin ko kuma shi shugaban bai sa ido a kawunan su ba, kan baka jin cewa watakila idan aka sake kwatanta irin wancan shugaban bai sa ido a kansa ba, ma'ana ya ɗauke kansa, za a ci gaba da abun da ake gani ana yi a baya?
Ai babu shakka, ai shi Muhammadu Buhari lokacin da ya zo, ai kowa na tsoron sa, kowa ya firgita, kowa na ganin abu ya zo ƙarshe cin hanci da wannan, amma sai kasance gara ma wanda suke a da, domin wanda suka yi a da din ba a tunanin cewa dama akwai tsoro a ciki, ba a tunanin cewa ba za su yi ba. Waɗannan kuma da ake zaton ba za su yi ba ne, suna jin tsoro, ya kasance suna yi. To tsarin nan na yanzu na 2023 ɗin nan shine ga alamu ga yadda ake suke tafiya ba za a canza zane ba. Dan Najeriya in ma zai koma ga Allah ga manzansa, ko kuma ya tsaya ya nema wa kansa mafita mai kyau, shine ta dogaro da kansa, ta neman abin da zai yi. Amma mutukar aka dogara gwamnatocin nan, wallahi mutane ba za su samu abin yi ba a wannan ƙasar.
Kana ga shugaban shi ba zai sa ido akan waɗanda zai danka amana ba, Ba kamar yadda kake zargin an yi a baya ba.
Ai wannan sai ya fi Buhari ma rashin lokaci. Gara ma Buhari watakila yana da ɗan dama dama akan tsayawa akan aikin, kuma zai dage, kuma in a cikin kwanakin nan ba da rashin lafiya da ba ya tsaya akan aikin. Amma wannan babban matsalar mu shine, na farko ita Najeriya ɗinnan akwai kabilanci a cikin ta, kuma an fara da kabilancin, kuma za a ci gaba da kabilancin. To mutukar wannan ya ci gaba, ba za a samu mutane aƙilai masu mutunci waɗanda suka san abin da suke yi, waɗanda suka san suna da amana, an san suna da amana, a ba su wannan guri ba. Za a yi abin ne bisa kabilanci. Misali ko zaɓen da aka yi na majalisar dattijai da na tarayya gaba ki akwai kabilanci a cikin sa. In ba dan kabilanci ba, ba haka ya kamata ya zama ba.
Ambasada Alhaji Ahmadu Haruna Zago kenan, jigon siyasa a jihar Kano. A ɓangare guda kuma, tun bayan samun damar zama mataimakin shugaban majalisar dattijai ga Sanata Barau Jibrin Maliya, idan ba a manta ba, ƙungiyar nan ta matasan Arewa na jam'iyyar APC ta bazama zuwa ga masu ruwa da tsaki da suka taka rawa wajen cimma waccar nasara domin yi musu godiya, wanda a lokacin da suka je gaban jigon siyasa Alhaji Dauda Rawula, Mujahid Zaitawa ke cewa sanin halacci ya sanya su bayyana jin daɗi da nagartar manyan ƙwarai irin su Dauda Raula na gidan marigayi Limamin Canji.
Ga mu a gabanka, Alhaji Dauda Raula, sakamakon irin gudunmawa da ka bamu ta shawarwari da kuma gudunmawa da ka bamu ta jiki da ta dukiyarka domin Sanata Barau Jibrin Allah ya kai shi ga wannan gaci. Alhamdulillah, gashi Allah ya kai shi. Muna amfani da wannan dama mai sanar da kai cewar dukkanin abin da muka samu nasara akan goyawa Sanata Barau Jibrin Maliya baya domin ya zama Deputy Senate President, Allah ya sani da gudunmawarka aka yi wannan abu. Bisa wannan dalili muka ga mu a matsayin mu na matasa ba mu da iyaye wanda za mu sa a gaba su zaman mana jagorori akan wannan tafiya ta yunkurin samarwa arewa makoma, musamman shi Sanata Barau Jibrin da ya fito daga gidan aƙidar Limamin Canji Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, Allah ya gafarta masa. Kuma muka ga cewar yanzu a wannan lokaci ba mu da kamar Sanata Barau Jibrin wanda yake koyi da aƙidar Limamin Canji Alhaji Dr. Abubakar Rimi. Dukkanin legacy da marigayi Muhammadu Abubakar Rimi ya bari, Barau Jibrin zai dora daga inda ya tsaya da yardar Allah.
Kammala jawabin Mujahid Zaitawa ɗin, sai shi ma dattijo Alhaji Dauda Raula ya fara magantuwa, yana mai bayyana jin daɗi da wannan sanin ya kamata da ƙungiyar matasan APC na Arewa suka nuna, tare da alkawari na ci gaba da yi musu jagorancin zama fitila a harkokin siyasa nan gaba.
Da daga farko da kuka zo cewa ni ba ɗan siyasa ba ne, kuka ce mun ba siyasa ba ce, wani abu ne na ci gaba wanda tuntuni daman muke nema mu haɗa kan arewan, mu san yadda arewan za mu tafi da ita. To abu ya zo kuma muna cikinta dumu-dumu 100%. Duk abin da za a yi, a yi saboda Allah, a kula da mutane, a taimaki talakawa. Su shugabanni su san duniya fa ta canza yanzu fa, talaka shine abun duba. Ana cikin wani yanayin da dole sai an dubi talaka, kuma talakawan nan da ake gani ɗin da ake gani su suke zaɓen mutanen nan. To da suke zaɓen mutanen, dan me yasa an san zaɓe kuma ba za mu dubiya su ba? Dole mu dawo, ko yaya za mu yi mu zauna mu tattauna da mutane. Ai ba wata ƙungiya da tafi irin wannan ƙungiyar a gun.
Dattijo Alhaji Dauda Raula, mabiyin aƙidar santsi a siyasar gidan marigayi Limamin Canji. Da wannan ɗin ne kuma za mu dawo dandamalin siyasar jihar Kano, domin kamar yadda aka sani, gwamnatin Abba Gida Gida na ci gaba da baje hajar mulki, wasu daga cikin mabiya na saye, wasu kuwa 'yan jihar cewa suke a kai kasuwa, wanda za mu fara da kalaman Alhaji Baba Ayako da ya shigo yana godiya ga gwamna Abba bisa ɗauko nagartattun mutane tare da basu mukamai daban-daban.
Irin su Hisham Habib, saboda ganin kwazansa da jajircewarsa aka ba shi Rediyo Kano. Kowa ya san kuma Rediyo Kano nan ta mutu, amma aka zakulo shi. Muna fatan Allah ya sa ta sanadinsa Rediyo Kano ta haɓaka yadda duk duniya za a riga jinta. Sai kuma Injiniya Faisal MD na Karota, shi ma duk wanda ya san Faisal jarumi ne, jajirtacce ne, mutum ne mai san al'umma, mai kishin addini, shi ma an ba shi Karota. Muna fatan Allah ya sa ta sanadin wannan shugabanci nasa 'yan kasuwa su samu sauƙi, a samu haɓakar kasuwanci a tattare da shi. Abu na uku, sai kuma Malam Aminu Ibrahim Daurawa, malamina, shi ma bisa komar da shi kan kujerarsa da aka yi ta Hizba. To muna fatan Allah ya musu albarka, kuma Allah ya riko da hannayensu akan wannan amana da mai girma gwamna ya ba su.
Amma akwai wasu daga cikin al'ummar jihar Kano da suke kalubalantar ita wannan gwamnatin ta shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, musamman yadda ake kallon kamar ta zo tana karya tattalin arziki.
Kai da kanka ka ce wasu, mu kuma galibin majority 'yan Kano mu muka zaɓi Abba, muka ce zo ya mana, ya cika mana burinmu na zamowarsa gwamna, ci gaba ta kowane fanni.
A yayin da Alhaji Baba Ayako ɗan kasuwa mai taɓa harkokin siyasa ke wannan godiya, su kuwa mabiya gwamnatin Gandujiya irin su Sale Kala Kawo leƙowa suka yi ɗauke da mamaki na motsin mabiya Kwankwasiya akan batun shari'ar da ake yi tsakanin APC da NNPP a gaban kotu, wadda a cewarsa mai dokar barci ya bige da gyangyaɗi bayan gaya wa mabiya Gandujiya bakar magana ta zancen su je su nemi magani don kawai sun nemi haƙƙinsu a gaban kotu.
Kwanakin baya sai na ga wani daga cikin manya kuma jami'in gwamnati ne a yanzu ya rubuta a shafinsa na Facebook cewa wa'annan 'yan gandujiyar hauka kawai suke yi, saboda haka su je su nemi magani a asibitin Dawanau su sha. To katsam jiya daga kawo wannan na'ura ta BVAS ɗin sai na ga wasu daga cikin sababbin masu ƙoƙarin neman maganin ko kuma wanda ya kamata a haska musu su ma su je su nemi maganin sun bazama zuwa kotu. To abin da nake so in tambayi shi wancan babba da ya rubuta wannan abin a shafinsa, shin yanzu wa'annan wanda suka je su ma buƙatar maganin suke, sun ma san inda ake karɓar maganin, ko za su zo mu nuna musu inda ake karɓar maganin, tunda neman haƙƙi a kotu ya zama mutane sun zama ba su da hankali? Shin yanzu wayannan ƙarin marasa hankalin da aka samu su sun san inda ake karɓar maganin, ko kuma dai a'a kuna ku suna da hankalin? Da wannan ma nake so in ja hankalin mai girma gwamna, ka tantance a cikin waɗanda ka baiwa mukaman nan waɗanda suke zuwa kotun nan, shin dama baka san cewa ba su da lafiya ba aka ɗauki mukami aka ba su, ko kuma a'a yanzu rashin lafiyar tasu ta bayyana suka je kotun daga nan aka gane ba su da lafiya? So da haka abin da nake so in ja hankalin mai girma gwamna, sai ka tantance a duk jami'an gwamnatin ka waɗanda suke zuwa kotun nan, tunda zuwa kotu neman haƙƙi ya zama rashin hankali, to kuma wanda ya bi haƙƙinsa shi kuma ya za a kirawo sunansa? So da haka a tantance, kar a yi kitso da kwarkwata, kar a ɗauki haƙƙi a baiwa wanda bai kamata a bashi ba. Su zo mu nuna musu inda ake zuwa karɓar maganin nan, mu ci gaba da shan maganin tsakanin mu da su, a ga wanda za su yi gaggawar warkewa.
Matashi Sale Kala Kawo kenan ɗan Gandujiya a Kano. Kamar yadda aka sani, a kwanakin nan yana daga cikin manyan labaran da suke damun jama'a, wato batun makomar matasa musamman a batun ilimin boko na manyan makarantu, wanda wannan matsala ta tsadar karatun ta kunno kai ne a gabar da gwamnatin Kwankwasiyya ke cewa ta shirya fitar da dubunnan matasa domin su je ƙasashen waje su ƙaro karatu. Lamarin da wasu ke cewa kada dai gida bata ƙoshi ba a kai dawa, ko kuma a bar jaki ana dukan teki. To amma a cikin tattaunawar Kowane Gauta da mai magana da yawun gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya ce dan wuya fa ba a bar daɗi ba, wato dai manufar Kwankwasiya ta fitar da ɗalibai ƙasashen waje abu ne mai kyau wadda ba za a ajiye shi gefe guda saboda wannan matsala ba. Illa dai gwamnati tana da dabarun hanyoyin da za ta tabbatar 'yan jihar Kano sun samu ilimi a manyan makarantu ba tare da fuskantar wannan matsala ta tsadar biyan kuɗin makaranta ba.
Wannan tsari na fidda ɗalibai yana da manufofi iri-iri. Na farko dai magana ake yi ta za ka kawo takaddunka idan har ka cancanta. Za a ɗauke ka, za a samar maka admission, za a kai ka gurin da za ka yi karatu, za kuma a biya maka kuɗin makaranta, za a baka kuɗin abinci da na kashewa. So kaga maganar wata tsada ko wani abu da sauransu duka bata taso ba, gwamnati za ta ɗau nauyin komai kamar yadda aka saba, kuma waɗannan ɗalibai su karatun su su gama su dawo gida ko kuma su tafi duniya su je su yi ayyukansu.
Amma kuɗin na al'umma ne ake ɗauka kai, sai ake ganin kamar ƙarfi ake ƙarawa mai ƙarfi maimakon gida da bai ƙoshi ba.
Abu na biyu, abin da ake so mutane su fahimta shine shi ɗaukar ɗalibi ka kai shi ƙasar waje, akwai abin da ake magana na globalization. Kano a matsayinta na jiha mai ɗimbin tarihi, a matsayinta na gari wanda shekara 1000 ma tana existing, ya kamata a ce mun fantsama mun shiga duniya, ya zama ko ina akwai ɗan Kano. Ta hanyar wannan karatu na digiri na biyu da digiri na ɗaya da digiri na uku da watakila nan gaba za a iya samarwa, yana bawa 'yan Kano dama su shiga ƙasashen duniya su yi aiki, su samu kuɗaɗe, su zo kuma su tallafa wa kansu, su tallafa wa 'yan uwansu da iyayensu. Waɗannan matasa da ake fitarwa, wani babu wani sharaɗi da ake gindaya musu na cewa wai in ka samu aiki ba za ka yi a can ba. A'a, abin da ake so shine su shiga duniya su yi gwagwarmaya domin su samu experience, su samu wannan gogewar ta duniya. Wasu su kuma su zauna a can su yi ayyuka, su yi iyali, su yi komai, domin wannan ɗin shine zai nuna cewa Kano ta bunƙasa, ta shiga duniya, kuma ana gwagwarmaya da ita a kowane fanni, musamman harkar fanni na ilimi. Jihar Kano tana da jami'o'i guda biyu wanda mallakinta ne, da ta Wudil da wannan da take cikin birni ta Northwest. Waɗannan jami'o'i guda biyu ba sa iya samar da adadin gurbin karatu na 'yan Kano da mutanen da ake buƙata su shiga jami'a a kowace shekara. Saboda haka dole sai ka buɗa. Yanzu shekaran jiya jiyan nan aka biya wa ɗalibai mutum 55,000, aka biya musu jarabawar NECO. Waɗannan ɗaliban fa idan sun gama jarabawar nan baɗuwar haka sun zama ready na su shiga jami'a. Mutum 55,000, ta ina zaka samu wannan spacing? Dole sai ka buɗa, sai ka tafi ƙasar waje, sai ka tafi kudu, sai ka tafi arewa, sai ka tafi Sokoto, ka tafi Niger, sannan ka yi amfani da jami'o'inmu na jiha. Duk jihar da take da mutane da yawa, to nauyin da gwamnati Take ɗauka yana da yawa, saboda haka dole sai an buɗa. Bayan nan kuma mai girma gwamna a ƙarƙashin ma'aikatar ilimi mai zurfi akwai tsare-tsare da za a bujiro da su nan gaba domin ganin cewa an tabbatar da cewa duk ɗalibin da ya gama makarantar sakandare kuma yake da takardu da suka cancanci ya tafi jami'a ko kuma wata makaranta ta gaba da sakandare, za a yi ƙoƙarin a ga cewa lalle lalle an tallafa masa wajen ya samu wannan karatu.
Sanusi Bature Dawakin Tofa kenan, kakakin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Nan gaba kaɗan za mu leƙa jihar Jigawa, amma kafin mu ji wainar da suke toyawa a tasa siyasar, bari mu ɗauki kalaman Ɗahiru Ahmad Mai Wudadu, wanda ya shigo yana godiya ga ɓangarorin jama'ar jihar Kano daban-daban da suka taya AA Zaura addu'a kan ci gaba da yi wa mutanen jihar Kano ayyukan alheri.
Girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura na cewar yana ganin amfanu na wannan addu'a da tasirinta da kuma falalar da ke cikinta, wannan ta sanya ya umarce ni da cewar isar da saƙon godiyarsa ga dukkanin ilahirin al'ummar jihar Kano, musamman malamai da sarakuna a wannan jiha ta mai albarka.
Menene alfanun ita addu'ar da yake gani a tattare da shi?
To, alfanun ita wannan addu'a, ai ba wata addu'a da za a yi ta kace ba ta da alfanu. Da yawa sun dinga ɗauka suna izgilanci lokacin da ya Zaura yake harkar yaƙin neman zaɓensa, wajen yadda ya mai da hankali kan tallafa al'umma da taimakon addinin musulunci ta fannin makarantun islamiyu da tsangayu da masallatai. Wasu sai suka dinga cewa ai wannan malaman ma ba sa zaɓe, malaman makarantu ba sa zaɓe. To, da aka zo aka yi zaɓe, sai Allah subhanahu ta'ala ya sanya wani hukunci. Wannan hukuncin da waɗanda duk suke kallon cewar suna da iko in suka taɗe Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Ezora ko suka yi sabotaging ɗinsa ba zai kai labari ba. Sannan sai wasu suke kallon cewar a ɗauko wani baƙin fenti a shafa masa don kar a ci gaba da ganinsa da haske a matsayinsa na mutumin kirki.
Dahiru Ahmad Mai Wudadu kenan, hadimin AA Zaura a jam'iyyar APC. Can kuwa daga arewacin jihar Kano, Dattijo Sani Garka ɗan Batta maka karɓa yana godiya ga nagartar wakilcin mutane irin su Sanata Barau da kuma Sanata Kawu Sumaila na Kano ta Kudu, bisa jajircewarsu wajen sauke amanar wakilci ta hanyar jibantar lamuran talakawa.
Dole in yaba wa mai girma Honorable Sanata Kawu Sumaila, sanata ɗaya tamfar da goma, mai dattawa Kawu Sumaila, mai matasa Kawu Sumaila, audugar rimi fasu kowa ya samu Kawu Sumaila. Ku ‘'yan Santoriya ta Kudu, ku gode wa Allah ba ku yi zaɓen tumun dare ba, da rana kuka zaɓa, ido na ganin ido. Mai girma Janar Buhari shaura kwana 12 ya bar ofishinsa, amma dan saboda ƙiyayyahi da Kano ya zo ya yi doka ya sai da iyafar ɗin Kano ya jinginar, kuma ya jinginar wa mutanen Amurka na kudu da Amurka. Yanzu a nan filin jirgin sama na iyafar na Aminu Kano wato ya zama nasu. Kaga duk abin da za su yi godahi ba za a tuhume su ba, saboda a matsayin kawu ɗan gidan Aminu Kano ya ce ba za ta sabu ba. Bindiga a ruwa ya hikar da ƙuduri a majalisa, majalisa gaba ɗaya kowa ya miƙe tsaye ya ba da goyon baya.
Dattijo Alhaji Sani Garka ɗan Bata kenan, sarkin yaƙin jam'iyyar APC a Kano ta Arewa. Sanin darajar goro, Bahaushe ya ce shi ke sa a lulluɓa masa algarara. Shi ya sa Sayyidul Khair Muktar ya leko domin tallata ɗan takarar kansilan na NNPP a mazaɓar Sheshe, Honorable Abba na Abba Mai Mai, saboda irin hidimar da ya ce yana yi wa jama'a.
Kamar samar da ruwan tanki da ake kawowa bisa wannan tsohuwar gwamnati da ta wulla mu wannan matsalar ruwa, tallafawa marayu, samar da yara a samu musu kayan karatu.
Amma wani ba zai ce ba a yi wuri ba na a zo a fara batun ɗan takarar kamsila, duba da ana ganin gwamnatin har yanzu bata gama zama da gindinta ba ma.
Ina, ai ba batun wuri, gwara mu fito mu bayyana haƙiƙar ɗan takararmu bisa cancantarsa da taimakon al'umma da yake yi.
Dama yana yi ne saboda irin wannan lokacin in ya zo ya zo ya nemi kamsila.
Al'umma ne suka ga ya cancanta, wajibi ne a ce ya fito saboda taimakonsa al'umma su ci gaba da amfanarsa. Shine al'umma suka ga ya lalle ya dace a ce ya fito ya nemi wannan kujera don al'umma su ci gaba da amfanarsa.
Amma baka gani kuma ana jefa ƙalubale akan ita gwamnatin naku ta jihar Kano, duba da ana ganin kamar zuwan ta wasu suna zargin ta lalata yadda abubuwa suke?
Ina, ai ban lalata ba, sai dai ma mu gyara. Wacce tsohuwar gwamnati ta tafi, wata dama ta ba su? Ba wani aiki da dama da ba su, sun zauna ne zaman dumama kujera. Wannan jam'iyya tamu mai albarka ta zo ta gyaggyara komai.
Matashi Sa'idul Khair Muktar kenan, wato Kwamar Lalloki, ɗan siyasa a Kano. Idan muka leƙa jihar Jigawa kuwa, Nafi Usama Gani ya shigo ɗauke da tsokaci kan batun masu ƙorafi kan cewa na ɗan mukaman da gwamnan Jigawa ya yi an ware mutanen Kazaure. Wanda Kogga ke ganin cewa tukunya ce ta yi bori tun daga baya har ta ɓata kanta, amma gwamna ba shi da wani laifi a naɗe-naɗen da ya yi.
Malam Umar na Madumu, mun gamsu da yadda kake tafikar da mukamanka. Duk mutumin da ya cancanta ba lalle sai aka zaura ba, a haɗeje ya ce a Gumel yake, ɗauko shi ka bashi mukami, domin mu Kazaure in rashin adalci ne ai mu muka fara yi wa kanmu. Saboda haka ka ɗauka Kazaure muna da gunduma uku, akwai Gada, akwai cikin gari, akwai Dandi. Kowanne hakimi ne mai ƙasa a gurin nan. Idan ka ɗauki gunduma cikin gari, cikin gari suna da ɗan majalisar tarayya, suna da sanata, suna da shugaban jam'iyya, suna da woman leader, suna da sakataren local government, suna da mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, suna da education secretary. Idan ka dawo gundumar Gada, suna da ɗan majalisar jiha, suna da shugaban ƙaramar hukuma. Mu gundumar Dandi me kuka bamu? Me muke da shi? Sai mu taso mu ta cewa ba a yi mana adalci ba. Tunda aka yi mana irin wannan caji aka matse mu a bango, mu gundumar Dandi kun ji mun fito mun yi magana. Sai yau kawai Malam Umar Namadi yana mukamansa bisa cancanta, mutanen da suka bada gudunmawa suka cancanta a basu mukamai, da an yi sai ku fito ku riƙa cewa wai an caje mu Kazaure. Kazaure mun ta ganin ba daidai ba kenan, mutukar ba a zo an fara yin adalci daga gida ba.
Matashi Nafi'u Usama Kogga kenan, ɗan siyasa daga Kazauren jihar Jigawa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ma sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Ranau da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.